Mu'minina wa imamal muttaqin, jagoran masu takawa, wa qa'idul gurril muhajjali, wanda ke jagorantar al-ghurr su ne masu sofani. Sofani shine masu fari, alama fari da kafa, kamar yadda ne doki yake. Akwai doki da ake ce mai sofani ko danda, shine mai farin goshi da fararen kafafuwa. To su mabiya Imamu Ali alayhi salam za su taso gurran muhajjali na alaman hasken fuska da hannaye da na alwala, sai ake ce musu gurran muhajjali. Fan kababtu lillahi sajidan shukran la. Sai Imam Ali ya faɗi bayan sun gama gaisawa da rana, ya faɗi ƙasa ya sujada, ya gode ma Allah. Allah ce miƙe tsaye ya habibi, ba Allahu bika ahla samawati, Allah na alfahari da duk mazauna sama, mala'iku kenan, yana alfahari da kai, yana ji da kai, Allah na ji da kai a cikin mutanen sama, ba rana kawai ba. To ka gani ma. To akwai maganan zuwa ziyarar Ashabul Kahfi, wanda Imam Ali, manzo Allah shimfiɗa kyalle, an ba manzo Allah kyautar wani kyalle, sai ya shimfiɗa shi, sai ce a tattaro mishi adadin wasu mutane, a tattaro musu adadin mutane biyu su hau shimfiɗa, suka hau. Sai Imam Ali ya ce, manzo Allah ya sa ya kanga kunnensa, ya masa wasu bayanai cikin kunne, ya hau kyallen ya zauna. Sai ce bayan ya zauna tsakiya, sai Imam Ali ya ce, ya rihumilina, iska ɗaukar mu. Sai aka ga kyallen ya tafi da mutane sama, sai kyallen ya tafi da mutane. Ya dufu, yana tafi, shine tafiyar tsuntsu wanda ke buɗe gashi nan. Tsuntsu kan buɗe fukafukansa, kaga yana tafiya haka ba tare da yana kaɗa su ba. To tafi kenan, ya dufu. Sannan sai ce iska ajiye mu, sai ta ajiye. Sai ce mu jama'an da yake cike tare, kun san ina muka zo nan? Suka ce ya za mu zo Ashabul Kahfi war Raqim, nan ne mahallin Ashabul Kahfi war Raqim. Qumu wa sallimu ala ikhwanikum, ku musu sallama. Fa sallamna alaihim. Wanda daga cikin suke mai ba da ruwayan ya ce sai muka yi musu sallama, ba wanda ya maida mana sallama. Sai Imam Ali ya miƙe, sai ya ce assalamu alaikum ayyuhas siddiqun, amincin Allah gare ku ya ku siddiqai, ya ku siddiqai. Sai suka ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sun ce ta to mu me yasa ba ku mayar mana sallama da muka yi muku? Sai suka ce ai mu siddiqai ne, ba ma magana sai da annabi ko wasiyin annabi. Wanda wala Allah ma shine dalilin da yasa manzo Allah ya ce su je don su tabbatar da wasicin manzo Allah. Kila suna shakkun wasicin sa cewa shine wasiyin manzo Allah. Manzo Allah ce bari in gwada muku, ku je ku gani, ku dawo ku ba da labari. Daga annabi sai wasiyi suke magana. Tun bayan fakuwarsu, bayan sun dawo gari sun koma. Fasaru ila raqadatihim ila khuruj al-qa'im al-mahdi alayhi salam. Yanzu suna nan sun ci gaba da barcin su sai ranar da Imam Mahdi alayhi salam ya bayyana, za su fito su yi aiki tare da shi. Fa wada'ana fil harra, shimfiɗa ta zo ta aje mu a harra. An san harra ko wata unguwa bayan Madina inda wannan Muslim ko Muslim ba a ce ba Muslim mabarnaci ya aika aikansa. وقال الإمام علي ندرك النبي صلى الله عليه وآله في آخر ركعة. Za mu samu manzo Allah cikin raka'a ƙarshe ta la'asar. Wa ataina wa alhaqnahu fi akhir raka'a, muna ko sauka raka'a ƙarshe manzo Allah ke suka aka jona aka ci gaba da sallah. Wata rana kuma manzo Allah ya sa Imam Ali wani aiki, a rana ta ɗan ta tafi za ta faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farka, dan kamar an ce bacci ya ɗauke shi. To da ya farka sai ga rana za ta faɗi. Ce Ali ka yi sallah? Ya ce a ban riga na yi sallah la'asar. Shi kuma ya ƙi ya janye ƙafarsa saboda kai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce rana ta dawo, sai rana ta dawo daidai la'asar. Ya tashi kai sallah, ya tashi ya sallah.
Yana cewa assalamu alaikum, ranar tana faɗuwa.
على محمد وآل محمد.
To wannan ke cikin mu'ujizozi.